Kadiyar Filistin kadiyya ce ta musulunci da musulmi gaba ɗaya. Don haka muna maraba da dukkan wani wanda yake taimakon wannan kadiyar, yake goyon bayanta, matuƙar yana yin wannan ne da sunan musulunci. Mu babu ruwanmu daga ina ya fito, meye mazhabarsa, meye aƙidarsa, meye ƙungiyarsa, mu ba ruwanmu da wannan. Matsawar yana wannan da sunan musulmi, muna tare da shi, domin musulunci yana gaba da kowace ƙungiya, musulunci yana gaba da kowace mazhaba, musulunci yana sama da kowace ƙabila, musulunci yana gaba da kowane yanki, yana saman kowace ƙasa a wajenmu. In aka ce wannan abin ya shafi musulunci, to ya shallake komai a wajenmu. Kamar yadda wanda aka sa mai son ƙasa a zuciyarsa, wannan son ƙasar mantar da shi yake komai. Yanzu nawa ne musulmi wanda yake aiki kafaɗa da kafaɗa da wanda yake maƙiyin musulunci da sunan ƙasa? Saboda ƙasa ta haɗa su, dukkansu 'yan Najeriya ne, dukkansu Nigerian Army ne, sun manta da bambance-bambancen su na ƙabilanci da yanki da komai. Suna jin cewa matsalar ƙasa matsalar su ce ta su duka, ta fi ƙarfin maganar addini, ta fi ƙarfin maganar yanki, ta fi ƙarfin maganar ƙabila. To wallahi musulunci shine aula mu a wajenmu musulmi. Musulunci shine aula. In dai ya zama akan ƙasa, ƙasar da bata baka komai ba, amma kana jin cewa maslaharta za ta mantar da kai komai, to ina ga kuma matsala ta musulunci? Me yasa ba za ta mantar da kai duk wasu bambance-bambance na ƙungiyanci da aƙidanci da yanki da ƙabilanci da sauransu ba? Duk abin da aka ce wannan ya shafi musulunci, duk wanda ya zo zai karfafe shi da sunan musulmi, da sunan musulunci, to muna maraba da shi, kuma ba ma kallon wannan aƙidar tasa. A'a, sai mu iltizamul mawdu'iyya, sai mu kalli matsalar da ya goyi baya, ba ruwanmu da sauran wato daga ina ya fito ko kuma akan me yake. Wannan kuma idan an zo batu a kansa sai mu yi. Amma akan wannan batun wanda ya shafi al'ummar musulmi gaba ɗaya, mu musuluncin kawai muke kallo, ba shi ba. Saboda musulunci yana sama da komai, yana sama da kowa. Haka kuma muka ga magabatanmu na ƙwarai cikin sahabbai suna yi, kamar yadda ɗaya daga cikin su yake cewa: "Abil islam la abal siwa iza iftakaru bi kaisin aw tamim." Ubana, in kana so ka san waye ubana, shine musulunci. In kana so ka san dangina ko kabilata, shine musulunci. Idan mai kabila ko mai ƙasa ko mai mazhaba ko mai ƙungiya yana cika baki, yana bugun ƙirji da ƙungiyarsa, to ni ina cika baki ne da musulunci. Kamar yadda wani yake cewa: "Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i." Ni in dai zan haɗu da Allah ya karɓe ni a cikin musulmi, shikenan, magana ta kare. Wannan ban damu da komai ba. Kar ka damu da daga ina ka fito, a'a, ka damu da cewa kana kan addinin musulunci. To wannan haka magabatanmu suke, suna alfahari da musulunci, suna kaddamar da musulunci akan komai. Saɓanin mu mu 'yan baya, wanda galibi abin da muka fi cika baki, muka fi bugun ƙirji da shi, su ne ƙungiyoyinmu. Da su muka fi cika baki, da su muka fi jingina kanmu, mun fi ji da su fiye da yadda muke ji da sunan musulunci, wanda wannan kaucewa ne, Allah ya kare mu. Saboda haka wato kadiyya ta mazhabanci ko kadiyya ta kungiyanci ko kadiyya ta kabilanci da makamantansu ko kadiyya matsalar ƙasa, kamata yi mu ajiye su gefe sai bayan tukunna mun ci nasara, sai bayan mun yanta Baitul Maqdis, sai bayan mun ceto 'yan uwanmu masu rauni wanda ake kashe su ba dare ba rana, musamman.